A labaran za ku ji cewa sabuwar dokar haraji a watan Yuni za ta fara aiki. A kuma labaran za ku ji cewa hukumar sadarwa ta ƙasar nan ta amince da ƙarin kuɗin kiran waya. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa manhajar TikTok ta koma aiki a Amurka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Shugaban kwamitin gyare-gyaren haraji Taiwo Oyedele ya ce ƙudurin haraji da ke gaban majalisar ƙasar nan zai zama doka kafin rubu'in farko na shekarar nan ta 2025 ya ƙare. Dokar dai ta ɗauki hankalin mutanen ƙasar nan, lamarin da ya janyo tsaiko wajen tabbatar da shi a majalisar, musamman bayan majalisar tattalin arzikin ƙasar nan ta buƙaci a dakata. Sai dai a makon jiya ne ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan ta amince da ƙudurin, amma tare da yin wasu kwaskwarima da ta ce zai magance abubuwan da ake fargaba. Da yake jawabi a wajen wani taro mai taken The Platform, Oyedele ya ce za a fara amfani da dokar ne a watan Yunin bana. A game da cire tallafin man fetur, Oyedele ya ce yana cikin manyan matakai masu muhimmanci da aka ɗauka a ƙasar nan. A nan kuma hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa wato EFCC za ta yi gwanjon motoci da dama da ta ƙwace a faɗin ƙasar nan. Hukumar ce dai ta sanar da haka, inda bayani ya nuna cewa za ta yi gwanjon motoci guda 891 ga masu buƙata. Za a yi gwanjon ne a wurare 16 a jihohin Edo da Kwara da Sokoto da Kaduna da Legas da Kano da kuma babban birnin tarayya Abuja. Hukumar, wanda aka kafa a shekarar 2003, ta yi ƙaurin suna wajen kame tare da ƙwato kadarori a hannun masu laifi. EFCC akai-akai kan sanar da kai samame a maɓoyar masu aikata damfara ta intanet, inda take ƙwato motoci masu tsada da kwamfutoci da kuma wayoyin hannu. Ƙungiyar Amnesty International ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta yi bincike tare da tabbatar da kare lafiyar Hamdiyya Sidi Sharif da lauyanta Abba Hikima daga barazanar da ake musu. Hakan ne na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Isa Sanusi ya fitar. Sanarwar ta ce dole lauyanta sai da ya nemi kariyar 'yan sanda a zaman kotun da aka yi na ƙarshe saboda fargabar da suke ciki, wanda hakan ya sa zuwan su kotu ke da wahala. Hamdiyya dai yana fuskantar shari'a ne saboda zargin ɓata sunan gwamnan jihar Sokoto, lamarin da ya ɗauki hankalin mutane da dama. A nan kuma hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC ta amince da buƙatar kamfanonin sadarwa na ƙara kuɗin kiran waya. Hakan dai na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da NCC ta fitar ranar Litinin, ɗauke da sa hannun kakakin hukumar Reuben Muoka, ta ce an bayar da izinin ƙarin ne bisa ga ikon da take da shi a ƙarƙashin sashe na 108 na dokar sadarwar ƙasar nan ta shekarar 2003 don daidaita da kuma amince da farashi da kuma canjin kuɗaɗe da kamfanonin sadarwa ke yi. Sanarwar ta ce kamfanonin sadarwa sun miƙa wannan buƙatar ne sakamakon yanayin da ake samu a kasuwa. Ƙarin dai ba zai wuce kashi 50 cikin 100 ba, duk da cewa ya yi ƙasa da kashi 100 cikin 100 da kamfanonin sadarwa suke nema. Hakan dai ya zo ne bisa la'akari da sauye-sauyen da za su yi tasiri ga ɗorewar kasuwanci. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa an yanke wannan shawarar ne bayan tattaunawa mai zurfi da manyan masu ruwa da tsaki a sassan gwamnati da masu zaman kansu. Da ƙetare, manhajar TikTok ta koma aiki a ƙasar Amurka bayan wani ɗan lokaci da aka sanar da dakatarwa. Kafar ta sada zumunta, wanda ɗan ƙasar Sin wato China ya ƙirƙira, ya gode wa Donald Trump, wanda ya ce zai yi ƙoƙari ya warware batun da ya janyo matsala. Sama da Amurka miliyan 170 ne ke amfani da manhajar. Kamfanin ya ce zai aiki tare da Trump don samar da mafita ta dogon lokaci don ci gaba da kasancewa a Amurka. Manema labarai sun rawaito cewa kamfanin ByteDance da ya mallaki TikTok ya musanta zargin satar bayanai, yana baiwa China. Tun da farko Mr. Trump ya ce zai ba da umarnin zartarwa lokacin da ya hau kan karagar mulki a ranar Litinin domin ba TikTok damar ci gaba da aiki a Amurka. A nan kuma za ku ji cewa Donald Trump ya sha rantsuwar kama aiki, inda yanzu haka ya zama shugaban ƙasar Amurka na 47. Wannan ne karo na farko da shugaban ƙasar da ya sha kaye a zaɓe ya sake komawa shugaban ƙasa tun shekaru 1890. Tsofaffin shugabannin ƙasar Amurka sun halarci bikin rantsar da Donald Trump. Donald Trump ya gabatar da jawabai masu muhimmanci a lokacin da aka rantsar da shi. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa sabuwar dokar haraji za ta fara aiki a watan Yuni. A kuma labaran kun ji cewa hukumar sadarwa ta Najeriya ta amince da ƙarin kuɗin kiran waya.
Da ƙetare a labaran ku ji cewa manhajar TikTok ta dawo aiki a ƙasar Amurka. Za ku iya bibiyan ma shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da shafinmu na Instagram domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura bisa.